In an shigo da mutum, ana tambayarsa sunansa da adireshinsa. Yanda in an faɗe shi, duk wanda yake unguwarsu ya san wannan mutumin ne. Za a gaya masa ya gaya wa sarki gaskiya. Kuma dama ka san duk wanda za a kawo kafin ya zo, ai an tantance shi cewar namiji ne, musulmi ne, mai hankali ne, baligi ne, wane ne, wane ne dai haka. To, amma za a tambaye su waɗannan mutanen da ya shaida da su a kansa. Kun san shi mutumin kirki ne? To kaga shi ne abin tantancewar kirkinsa. Irin ba a san shi da ƙarya ba, mutum dattijo ne, baya wasa, kaza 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 da sauransu. Za a tambaye su, a ina ka gan shi, a yaya ka gan shi, wataƙila har yanayin kwanciyarsa, a wace jiha ka gan shi, wane irin lokaci ne sanda ka gan shi. Kuma dama dole ana da labari cewar a wannan ranar babu hadari da ya rufe abin nan. Idan da hadari ka zo ka ce ka gani, ratsa ma shi, yanka ma hadarin aka ka gani. Misali. Duk sai In aka yi wannan, sai a shi ma albarka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shikenan, wani ma ya zo.
Na'am.
To duk ana yi, ana yi, ana yi, ana yi. Sai an gama. Idan an ga wata, to shine za ka ji. Saboda ba mutum ɗaya ne ya je, sai ka ji a Kano an gani, a Gezawa an gani, a Minjibir an gani, a
Tudun Wadar Ɗan Kade.
Ɗan Kade an gani, a Gwarzo an gani, a kaza.
Gwarzo an gani. Haka.
Saboda duk wannan channel ɗin suka biyo, duk suka zo suka kawo labarin.
To.
Kuma malaman suka tabbatar da su. Idan malamai suka game musu tambaya, su za su ce sun gamsu. Idan ya gama bayani shi mai ganin watan, ai za a tambayi malamai idan da wani da yake masa da yake da wata tambaya da zai masa.
Na'am, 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 na'am.
Inda wanda zai ƙara masa tambaya sai ya ƙara. Idan babu inda wani wanda zai wani bayani a malaman, ko na tabbatarwa ko na suka, sai idan ya zo da sukan cewar wannan watan yanda wannan mutumin ya faɗa, watan nan ba a gan shi ba, bai gani ba, to sai malamai su ji, sai a zauna.
Ba, eh.
A lokacin sai a tattauna, to gaskiya hujjar da malam wane ya bayar, ai akwai nassi da ya nuna kaza. Ai wannan magana ga sanda take amfani, ko kuma a wannan magana haka take. Saboda haka shikenan ba a ga wata ba. A lokacin da malamai suka samu daidaiton cewar an gani watan ko ba a gani watan ba, to shi malamin falakin nan, shi ma ana ba shi dama ya yi bayani cewar haka ne, dama yiwuwar ganin wata a yau abu ne mai wahala saboda tafiyar kaza da kaza da kaza, wannan abin nasu na falaki kaza ya faɗa kaza, irin wannan, da yake ni da kai ba layin mu ba ne, ba za mu iya bayanin ba.
Haka ne, haka ne.
To zai yi bayani. Kaga an ɗau abin a shar'ance, an ɗau abin a ilmance, an ɗau abin a aikace. Wanda suka kawo aikace suka yi, wanda suka tantance a shar'ance suka yi, shi kuma ya daɗa ba da ƙarfin abin a A ilmance na wannan fannin.
ilmance.
Daga nan sai a ba sarki damarsa kuma. To ran sarki ya daɗe, watan nan ta tabbata an gan shi a guri kaza da guri kaza da guri kaza, sai kuma abin da sarki ya yi.
Na'am.
To wannan dama kuma ta sarki ce, shi ne zai gaya mutane. A lokacin kafin sarki ya faɗa mutane, za a daftara takarda. An ga wata a Yalwan Ɗan Ziyal, an gan shi a Sheka makaranta. Sannan sai a kirawo ma 'yan jarida, sai a sanar da su don su watsa.
Haka.
Bayan kiran 'yan jarida, ana ba Sallama umarni. Shi kuma ya kirawo hakimin gidansa Mai Tafari.
Na'am.
Ya ba shi umarni a je a sanar da mutane. Shi ko Mai Tafari in ya karɓi umarni zai tafi da samarin fada.
Na'am. Su ma dai akwai su.
Eh, su ne masu buga bindigar.
To.
Ya je ya ba su albarushi ɗaya bayan ɗaya, kowa a bashi, su ruɗa gari da wuta. Ka san ita bindigar dama ai Ai ba ta kisa ba ce, ba ta harbi ba ce, ta ita ta sanarwa ce.
Haka, haka. Na'am.
Idan an yi sallah ran Juma'a ana buga ta don wanda suka taho daga ƙauye, daga nisan guri, da ai ba masallatan da yawa, su san cewar a'a, an fa'idar da sallah, sarki ya fita, sai su tsaya inda suke su yi azahar su koma.
Sai haka. Shikenan. Na'am, shine ma'anarta.
Idan za a yi hawa za a buga ta, shine mahayan za su san a to tunda aka yi wannan bindiga ƙarfe 3 to za hawa za a yi bindiga ɗaura siddi kenan, sai su ɗaura. Idan sarki ne ya fito za a buga ta don mutane su san ya fito. In tafiya ake da ita ake kai saƙon nesa, inda ƙaho da kakaki da algaita da waye ba za su je ba.
Ba su ce ba.
Ana tafiya kawai za ka ji an saki bindiga dam, ba wai wani abu ne, gaba ake gaya wa cewar
Mai martaba na tafi.
eh, mai tafiyar yana zuwa gurin.
Na gane.
So ita bindiga haka take, sanarwa ce.
A lissafi take.
Eh, to haka kuma ita take faɗar ganin wata na ɗaukan azumi ko na sauke azumi.
Na'am.
Amma a yanzu za ka ga cewar a sarkin musulmi ya ɗauki gaɓaran abin.
To, haka. Shi ke gaya wa sarakai, ragowar sarakai.
Yawwa, yawwa, shi ne yake abin nan domin a sami shugabanci. Shi hikimarsa a nan ita ce a sami wato jagoranci guda ɗaya, zamana tafiyar bai ɗaya ake yi.
Jagoranci. Na'am, na'am.
Don watakila wasu garin za ka ga ba su karɓi ganin watan wasu garin ba da sauransu.
Eh.
To, amma duk wannan abin da sarkin musulmi ya ɗauka bai hana wannan zaman ba,
Na wanda ake yi ɗin nan.
bai hana ba.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda ai a zaman ne za a aika masa an gani ɗin, kuma a zaman ne za a ji labarin ya faɗa an gani ɗin bayan sanarwar da ya a rediyo. Wasu garin ai ba su saba jin maganar sarkin musulmin ba, ta sarkinsu suka saba da ita. Dole sai an goya da ta wannan sarkin a wannan garin. In ba haka ba wasu sai su nemi su kasa fahimtar ma me aka yi, ko su ɗauka a'a huruminsa iya can ne.
Ya.